Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna, wallafar Fauziya Tasi'u Umar. Mun tsaya ne a inda mataimakin gwamna ya umarci matar tasa da su je ta gani, zai yi mata surprise. A take ta ce, "Na shiga uku, Excellency, aure zaka ƙara?" Da sauri ya kalle ta, ya kalli akwatunan, ya yi murmushi ya ce, "Kina so na ne da zaki ji kishi a kaina?" Zuba masa idanu ta yi, zuciyarta na harzuƙowa, kawai sai ta juya ta bar gurin tare da rushewa da kuka. Cikin tashin hankali ya bi bayanta da sauri yana kiranta, amma ina, sai da ta ƙarasa ta zube a kan gadon ɗakin Yakumbo ta ci gaba da kukanta. Can ta ji Yakumbo na cewa, "Sannunku, a kai su ciki." Gabanta ya faɗi, ta miƙe tana bala'i, idanunta a rufe ta ce, "Wallahi Yakumbo, ba na so a mayar masa, ya je ya haɗa ya kai ma amaryar tasa, ba na so, ni na ce ba na so." Rashin fahimtar maganganun nata da kuma ganin tana neman birkicewa ya sa Yakumbo da Hadiza saurin isa gare ta. Suka zaunar da ita, ta kuwa sake rushewa da kuka ta ce, "Kawai saboda an ga babu mai tsaya min shine ko haihuwar fari ban yi ba, ko shekara ban cika ba, zai ce zai yi min kishiya. To wallahi sai dai ya zaɓi ɗaya, ko ni ko amaryarsa." Dariya Hadiza ta saka ta ce, "Kishi kumallon mata, Yakumbo. Buɗe mana mu ga kayan faɗar kishiyar nata, wannan abin arziki haka. Ni da mijina zai haɗa min rabin su ma, ai duk shekara sai na yi masa addu'ar ƙara aure." Buɗe akwatin Yakumbo ta fara yi, Hadiza ta miƙe ta ce, "Tab, wannan shine ɗigimi dukan sauro da ƙota." Yakumbo ce ta ce, "Wato komai ya ji inda ake neman sa. Ki ga wannan iyayen kaya duk na jarirai ne." Ajiyar zuciya Hauwa ta sauke, ta sanya hannu ta rufe fuskarta tana murmushi. Wayarta ta yi ruri ta ɗaga, yayi dariya ya ce, "To ya kika ga kayan faɗar kishiyar naki?" Dariya ta yi ta ce, "Wallahi har ka sa jini na ya fara hawa." Dariya ya ce, "Ki rufa mana asiri, uwar 'ya'ya da hawan jini, ni dai ba wannan ba. Ya za a yi ne, ina son ganin ki." Ƙasa ta yi da muryarta ta ce, "To me zan yi maka?" Miƙa yayi ya ce, "Komai ma so nake ki yi min, wallahi ina buƙatar agaji na gaggawa." Miƙewa ta yi ta nufi bayi, ta turo ƙofar ta ce, Ni to ka san ba ni da lafiyar da zan ɗauke ka, sun ce fa a daina saboda ciwon marar da nake yi." Shiru ya ɗan yi, can ya ja fasali ya ce, "Shikenan an daina, ai dai an kusa, saura 'yan kwanaki, ki je ki duba kayan, abin da babu ki faɗi sai a siyo." Amsawa ta yi da to, sannan ta yi godiya suka aje wayar, ta fito ta sake zama. Anta Hadiza ta ce, "Amma kayan nan sun zuba kyau, dama da gani sai 'ya'yan manya, Allah dai ya raba lafiya." Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi daidai lokacin da wayarta ta sake ɗaukar ruri ta ɗauko, ganin sunan Nana ya sa ta karawa a kunnenta ta ce, "Jinin jiki, ya kike, ya jiki jiki?" Amsawa ta yi ta ce, "Wallahi jiki gashi nan ke, ina Excellency ɗin naki?" Murmushi ta yi ta ce, "Yanzu muka gama waya kiranki ya shigo, na ji muryarki wata iri, ya dai?" Sake cura muryarta ta yi ta ce, "Yau na tashi da wani labari mara daɗi, Nabil ɗinki ne suka yi hatsari a hanyar Katsina." A zabure ta miƙe ta ce, "Me ya same shi?" Cikin muryar kuka ta ce, "Babu ma abin da bai faru ba Hauwa, a motar babu wanda ya fita." Ihun da ta saki ne ya sa Yakumbo ɗagowa a gigice, ganin ta zube a ƙasa riƙe da mara ya sa ta yowa kanta. Ta kuma ƙanƙame mararta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya mutu, Nabil ya mutu, Yakumbo, wayyo marata, bayana Yakumbo." Kanta suka yi da sauri, Yakumbo ta cafe ta tana tambayar ta garin yaya, me yake mata ciwo? Ina Hauwa babu bakin magana sai uban zufa da take ketawa. Jikinta yana ta wata irin muguwar rawa da jikinta yake yi. Cikin tashin hankali yaya Hadiza ta dubi Yakumbo ta ce, "A faɗawa Baffa a kai ta asibiti ko kuma a kira mijinta." Bata ida ƙarasawa ba ta ji ta saki wata ƙara tare da ta ƙarƙarewa ta riƙe ƙarfen gadon tana wani irin nishi da bata san ta inda yake fitowa ba. Cikin abin da bai wuce minti 10 ba aka yi aka gama ta sunkuto 'ya'yanta biyu, dukkan maza manya da su kamar ba 'yan biyu ba. Aiko Yakumbo da yaya Hadiza suka saki kabbara, suka yi kanta da sauri suka janye yaran a ƙarƙashinta, suka jefa mata filo a ƙasa suka kwantar da ita. Da ke yaya Hadiza ta karanci aikin jinya. Safa ta sa ta fara duba ‘yar uwar tata, ta ɗago ta dubi Yakumbo ta ce, "Sai an yi mata ɗinki, Yakumbo ta ƙaru." Wallahi ita dai Yakumbo gyara jariran take tana goge su da man zaitun, ta ce, "Eh, dama ai na san hakan za ta iya faruwa, wannan sunkuta sunkutan yara, ko haihuwa ɗaya ka haifi mai girman su ai ba ƙaramin ƙoƙari kai ba. Bare biyu."
Gyaranta jikinta, sai mu je a yi mata abin da ya dace. Bayan sun gama gyara su ne Anti Hadiza ta kira Baffa ta sanar da shi auta ta haihu. Aiko ya saki kabbara ya ce gashi nan ya je taro, amma su haɗu a asibiti. Daga nan ya kira uban gayyar ya sanar da shi. Lokacin sun shiga meeting da gwamna. Saboda tsabar farin ciki da kiɗima, shi bai ma san ya fito ba, sai da ya ji escort na cewa, "Allah ya taimake ka, a fito da motar ne?" Kallon direban ya yi murmushi ya ce, "Na baka motar Salisu kyauta, zo ka kai ni asibiti na gano Hauwa'u. Yau ta gama min komi, ta haifa min 'ya'yana har biyu." Allahu akbar! Suka ɗauki kabbara suka nufi mota suka rufa musu baya. Sai asibitin da Baffa ya faɗa masa. Suna zuwa ana fito da ita daga ɗinkin suka kai ta wani special room, kai ba za ka ce a asibiti ba ne. Suka kwantar da ita tare da haɗa mata tea mai zafi, suka ce ta sha saboda ragowar jikin da ke kwance cikin mahaifarta ya samu ya fito. Ta kai shayin bakinta kenan ta ji wani jiri ya ɗebe ta, ta saki kwaf ɗin ya tarwatse. Daidai ƙarasowar Baffa da Alhaji Adnan sai wani farin balaraben dattijo da suka yi fakin, shi da wasu matasa biyu da wata budurwa mai tsananin kama da Hauwa, take suka nufi ɗakin suma. Alhaji Adnan yana gama shiga suka rufa masa baya da sallamar su. Ba shi ba, hatta Yakumba sai da ta ji wani dam. Ganin Hauwa a kwance a gado, ga kuma wata Hauwa a tsaye sai zuba murmushi take yi. Baffa ne bai yi mamaki ba, ya isa ga mutumin ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Mutumin ya ce, "Masha Allahu Malam Aliyu, Hauwa ta sauka lafiya, muna wa Allah godiya da ya azurta mu da ganin wannan rana." Jinjina kai ya suka yi murmushi ya ce, "Wallahi ban yi tunanin haka haihuwar za ta zo da sauƙi ba. Sun ce da fara naƙudar da haihuwar bata rufa minti 10 ba." Murmushi Sarki Nasir ya yi ya ce, "Haka ake so." Matsawa ya gaban Hauwa ya sanya hannu ya dafa kanta da take kwance cikin rashin hayyaci, take ta saki ƙara ya janye ya dubi Malam Aliyu ya ce, "Dama na yi tunanin haka za ta faru, ba za ta farka ba sai nan da kwanaki 3. Kada a ba mu waɗannan yaran komai bayan wannan zumar da wannan dabinon, sannan a rinƙa turara musu wannan turaren. Har yanzu matsafan da Na'ilatu ta sadaukarwa da su suna bibiyar su. Kafin turaren a yi musu wanka yanzun nan da wannan ruwan." Yana rufe bakinsa sai ga wata tasa ta bayyana cike tab da ruwa, ya ajiye ya kai hannu ya ɗauke su a hannun mahaifinsu. Da mamaki da tsoro suka hana shi motsi, ya sunkuya ya yi bismillah ya sanya su cikin tasar, suka yi ta juyawa tsayin lokaci ba su yi ƙasa ba, suna ta juyawa a cikin ruwan. Sarki Nasir, Ubaid, Kazim da Hauwa Rauhaniya suka saki ajiyar zuciya. Sarki Nasir ya dubi Yakumba ya ce ta wanke su. Kafin ta gama wanke su sai ga garwashi ya bayyana a hannun Sarki Nasir cikin kaskon ƙasa ya ajiye, ya ɗebi maganin ya turara ma wa yaran ya tura wa Hauwa. Adnan na tsaye ya zagaye shi da wannan turaren, sannan kaskon ya ɓace. Suka dubi juna sosai, ya murmushi ya ce, "Wannan shine taimako na ƙarshe da zai kasance tsakanina da ku, duk za ku kasance cikin kariya da yardar Ubangiji. Ina yi muku fatan nasara a rayuwarku, za mu koma yankinmu sai wata rana idan Allah ya ƙaddara saduwarmu. Hauwa za ta farka da Hauwa'unta kukam da izinin Allah, ba dai mutum ba sai dai Allah, amma fa sai ka cire ƙazanta ɗaya cikin rayuwarka. Matarka ta gida ita ce wannan ƙazantar, in dai da ita to maƙiyanka za su ci gaba da samun dama a kanka, domin kuwa ita ɗin rariya ce, za su rinƙa amfani da ɗabi'arta wajen cuta maka." Shiru Alhaji Adnan ya yi, zuciyarsa ta jima tana raya masa har yanzu akwai sauran miki cikin rayuwarsa, sai dai hajiyarsa ta ƙi fahimta, tabbas baya da buƙatar sake rayuwa da Salma. Ta ba da makafa an cutar da shi, kuma in dai tana nan za ta ci gaba da bayar da makafa, saboda haka dole ya ɗauki matakin gaggawa a kanta. Da wannan tunanin ya wuni an so tafiya da Hauwa gida bayan barin Sarki Nasir da jama'arsa a asibitin, amma Alhaji Adnan ya ce a barta a nan za ta fi samun hutu. Mutane suna ta cincirindo daga dangi daban-daban, masha Allah, kowa haka yake cewa yaran barakallah, siffar Fulani, kamannin ubansu, kowa ya zo sai dai ya ga jarirai ya sa musu albarka. Haka har kwana ukun ta cika. Da yamma ta fara motsawa, dukkan wanda yake ɗakin ya zuba mata idanu. Ta buɗe bakinta da kalmar shahada, sannan ta fara zagaye idanunta akan kowa da ke ɗakin.
Tsayin dogon lokaci sannan ta sauke idanunta akan Alhaji Adnan da ke zaune gefenta da yaran a hannunsa, ɗaya yana kafaɗarsa, ɗaya yana cinyarsa, sai Kairiya da ta zuba ma Hauwa idanu. Haka nan Hauwa ɗauke idonta ya yi murmushi ya ce, "Ko na baki su ki gansu?" Noke kafaɗa ta yi suka yi dariya. Kairiya ta matso ta ce, "Anti, kin iya haihuwa, yaran nan kamar mu ɗaya." Kallanta ta yi ta kwantar da kanta a saman cikin Hauwa ta ce, "Na yi farin ciki da samun ƙanne da na yi, nima na zama mutum kamar kowa, zan fara bawa na ƙasa da ni umarni idan suka yi min laifi na zane su." Hararar ta Hauwa ta yi ta ce, "Ke kuma da ke zuba miki idanu zan yi na yi ta kallon ki, ai yarinya wani ɗan sakarkarin dattijon zan samu na aurar da ke, ba za ki zauna kike ci min zalin yara ba tun da lafiya ta samu." Turo baki Kairiya ta yi ta ce, Ni gaskiya anti ba zan yi aure ba." Rufe mata baki ta yi ta ce, "Uffararan saɓo kike yi yarinya, ki je ki istighfari don aure kamar da ƙasa, in ji mai ciwon idanu." Sallamar Hajiya Babba ce ta katse musu surutun, suka shigo ita da ƙanwar Alhaji Adnan. Ta matso ta ce, "Alhamdulillah Hauwa, lafiya ta samu, sai gida." Murmushi ta yi ta yi ƙasa da kanta cike da kunyar Hajiya Babba, suka gaisa ta yi mata sannu da jiki. Yakumba ta ce, "Ai Hajiya tafiya ma za mu yi tun da dama ba ciwo ba ne, rashin hayyacin ne, kuma hayyaci ya samu tun daga baki ya buɗe." Rungudawa suka yi suka nufi gida. Gidanta Baffa ya ce a wuce da ita. Yakumba ta zauna a gurinta, ita da Hajiya Babba suke kula da ita. Ga kuma 'yan raino da aka ɗibar wa yaran daga dangi. Bakinta kam ana yin ta a wannan haihuwa ana cin uwa da uban kuɗi. Ranar suna kuwa abin sai wanda ya gani, yara suka ci sunansu. Abdulrahman da Abdulrahim. Rayuwarta ta zama kamar ba wacce aka yi a baya ba. Nutsuwa ta tabbata ga wannan ahali, rayuwar ta yi musu daɗi, babu abin da ke damun zuciyarsu. Hauwa sai mutuwar Nabil gani take yi kamar ita ce sila, da ƙyar ta yaki cewa kanta wannan kokwanton, ta sallama mijinta farin ciki suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum kamar ba a yi komai ba. Kullum ta tambaye sa Hajiya Salma sai ya ce ta yi tafiya, sai dai tafiya ta fara nisa yake sanar da ita ai sun rabu. Har cikin ranta bata ji daɗi ba so, amma don kwanciyar hankalinsu hakan shine mafitarsu. Ai kam ta kasa ta tsare ta hana kowace mace motsi a zuciyar mijinta. Ya zamana daga ita sai Kairiya sai yaranta suke fantama a rayuwar Alhaji Adnan. Su kenan a hanya, yau suna wannan ƙasa, gobe suna wancan. Kwatsam ciki ya sake ɓulla a jikin Hauwa. Lokacin yaranta shekararsu 1, kwata-kwata bata yi tsammaninsa ba saboda bata period tunda ta haifa twins ɗinta. Ga babu laulayi, sai da ta fara jin motsi a cikinta tsoro ya cika ta, suka nufi asibiti. Suna zuwa aka bincike ta sai ga ciki har wata 5 a jikin sakariyar. Wai murna gurin Alhaji Adnan kamar zai zauce, haka ya rinƙa rabon kujerun aikin hajji da umra. Shi ma gidansa ya ɗauko hanyar cika da yara, suka ci gaba da kula da yaransu da cikinsu har zuwa lokacin haihuwa. Lokaci ɗaya rage saura sati 2 ta haihu ta baro France ta dawo Naija. Satinta 2 kuwa cif ta haifi 'yarta mace, ta ci sunan Hajiya Babba, wato Aliya, suna ce mata Anan. Lokacin kakar zaɓe jam'iyya ta so tsaida Alhaji Adnan matsayin ɗan takarar gwamna, ya ce shi kam baya buƙata, yanzu gida zai koma ya zauna da iyali, dole su ƙyale shi da ke dama ɗan kasuwa ne, ya ci gaba da bunƙasa harkar sa ta kasuwanci har ma sai ta fi masa harkar siyasar. Kicin kicin ya sa Hauwa a harkar kasuwanci suka yi riya aka yi aure. Alhaji Adnan ya haɗa ta da wani yaronsa a kasuwa. Suna nan zaman su lafiya. Hajiya Hauwa an zama manyan mata, yaranta biyar, maza uku mata biyu, sanyin idaniyar Alhaji Adnan. Soyayyarsa gare su har mamaki take bata, komansa nasu ne, ita da yaranta su ne cinsu, su ne shansu, su ne zamansa, su ne tashinsa, ba shi da zance da ya wuce su. ‘Yan uwa masoya masu albarka, nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi. Muna fatan kuskure da gyare-gyaren da ke cikinsu su zama shafaffu a mizani, sannan muna ba ku haƙurin jinkirin rashin gama littafin nan a kan lokaci. Ku biyo mu, akwai littafi mai suna Sirrin Zuci da kuma daddaɗan littafi wanda shi ma za ku saurara duka program ɗinmu na rayuwar matasa da duniyar mata da yara, shi ma duka yana nan ɗauke a channel ɗinmu. Muna godiya sosai.